من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da alaramma Malam Yusuf Muhammad Thani Gwaran Ganuwa a wannan masallaci na Juma'a na Salahuddin al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau, jihar Zamfara. Muna ci gaba da tafsiri a cikin suratul Rum, kuma muna akan tafsirin aya ta 5 wadda Allah madaukakin sarki ce: bi nasrillah yansuru man yasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Na'am, a jiya mun kwana a cikin wato tafsirin Ibn Kathir game da ɓangaren wannan aya wanda Allah madaukakin sarki ya ce bi nasrillahi, wato ya kawo mana hadisi mai tsawo wanda ya shafi wato Abu Sufyan a fadar watan sarkin Rum Hirakal, domin ya tabbata, wato ya kafa mana hujja game da masu cewa wannan nasara wadda Roma suka samu akan Farisawa ta faru ne a lokacin sulhun Hudaybiya. To akwai sauran riwaya ɗaya wadda Ibn Kathir ya kawo wadda ya kamata mu tattauna a kanta kafin mu wuce wannan wuri insha Allah. Ya ce wa qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce bi sanadihi, da isnadin shi, an al-A'la bin Zubair, daga al-A'la bin Zubair al-Kallabi, yuhaddithu an abihi, yana ainihin wato ruwaitowa daga baban shi, kala ya ce ra'aitu galabata Faris a Rum, na ga lokacin da Farisa ta yi nasara akan Rum. Ya ce wato yana nufin wato baban shi Al'ala yake ba shi labari, ya ce gaban idona Farisa ta fara yin galaba akan Rum, thumma ra'aitu galabatar Rum Faris, sannan kuma gaban idona Rum ta yi nasara akan Farisa, thumma ra'aitu galabatar muslimina Farisa wa Rum, sannan kuma gaban idona musulmi suka yi nasara akan Farisa da Rum baki ɗaya. Kullu zalika fi 15 sana, dukkan waɗannan abubuwa sun faru a cikin shekara 15. To wannan lissafi da ya kawo shi yasa na ce to ya kamata mu ɗauki wannan ƙauli, wannan riwaya, mu karanta ta kafin mu wuce gaba. Saboda ya ce gaban shi duka abubuwan suka faru, kuma duka abubuwan sun ɗauki shekara 15. To kaga ya kamata mu fahimci me yake nufi da wannan magana. Magana shi ma yadda ya ta bisa ga irin yadda shi ya fahimta gaskiya ce, amma kaga idan ba mu warware matsalolin tarihi ba, ba za a iya fahimta gaskiyar magana ba. Saboda kaga mafi yawa abinda muka sani Game da a nasarar musulmi akan Farisa, kaga abu ne wanda aka fi sanin shi a yaƙoƙin da suka fara lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a shekara ta 632 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, ya ci gaba da wato yaƙi da Farisawa, wanda ya fara da ƙoƙarin ƙwato ƙasar Iraq. Daga nan kuma sai wato cibiyar hedikwata ƙasar daular Farisa, birnin Mada'in, wanda yake shine babban birnin hedikwata na wato daular Farisa. Daga nan kuma sai sauran ɓangarorin ƙasar Farisa ɗin waɗanda suka shiga har cikin ƙasar Turai, su Armenia da sauransu. To kaga wannan yaƙi baki ɗaya shi ya ɗauki shekara 22 ana yin shi, wato ma'ana tun daga lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu har zuwa wato kenan lokacin Sayyidina Uthman ake, wato sai zuwa lokacin Sayyidina Uthman aka kammala wannan yaƙi. A shi wato daga shekara ta 632 hijira zuwa shekara ta 654 na miladiya nake so in ce. An fara yaƙar wato Iraq a shekara ta 633 a yaƙin Hira, wani gari da ake ce ma Hira. Daga baya kuma da aka ƙwace wannan wuri, Farisa suka dawo suka sake ƙwace shi. Wannan shi ya jawo musulmi suka sake komawa, aka yi shahararren yaƙi wanda ake kira yaƙin Ƙadisiyya a shekara ta 634. Daga nan sai kuma yaƙin Mada'in, wanda aka ƙwace babban birnin Farisa a shekara ta 637 ta miladiya. Sannan sai yaƙin Nahawand. To a yaƙin Nahawand a shekara ta 642 aka ƙwace dukkan ƙasar Iraki baki ɗayanta. To sannan daga shekara ta 642 zuwa ta 651 aka ƙwace dukkan ƙasashen Farisa baki ɗayansu. A wannan shekara ne ta shekara 151, shekara 651, sarkin Farisa Yazdajird na uku ya mutu, aka kashe shi, wanda duk waɗannan yaƙoƙi ga baki ɗaya da shi musulmi suka yi shi. Ana kiran shi sarki Yazdajird. To kaga a daidai wannan lokaci ne ya mutu. Don haka zuwa ƙarshen dai shekara ta 654 aka ci Farisa da yaƙi gaba ɗayanta, wato duk ƙasar Farisa baki ɗayanta tun daga Iraq har zuwa Armenia, wato da ɓangaren Afghanistan, wanda ya ƙunshi ƙasashe kamar su inda ake ce Fars da Khorasan da Azerbaijan da Turkmenistan da Sistan da Nishapur da Afghanistan da sauransu. Duka kaga su ne ɓangarorin ƙasar. Ita tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga aka fara yaƙi da Romawa a yaƙin Mu'ta na farko, wanda aka kashe manyan sahabbai jagorori kamar Ja'far bin Abi Talib da kuma wato wannan jabanan Zaid bin Haritha da ainihin jagorori guda uku da yake nan ko aka kashe. To kaga wannan shine yaƙin farko wanda musulmi suka fara yi a Mu'ta da yawan Romawa. Sannan sai yaƙin Tabuka ya Romawa, wanda wannan ne wuri na farko wanda sai na Abubakar ya ƙoƙarin kwatowa, shine ƙasar Sham, wanda an gwabza manya-manyan yaƙoƙi kamar yaƙin Ajnadai, wanda a lokacin shi ne aka karɓi birnin Damashq, shine babban birnin wato abin Sham kenan. A lokacin Sayyidina Umar ya ci gaba da wannan yaƙi. A lokacin ne aka yi mashahurin yaƙin da aka sani cikin tarihi wanda aka yi da Romawa, shine yaƙin Yarmouk. Sannan Wato zuwa shekara ta 639 duk gabaki ɗayan ƙasar Sham ta shigo cikin musulunci. Mun san cewa shekara ta 636 aka karɓi ƙasar Palestine da birnin Gaza da birnin Kudus, duk suka shigo cikin musulunci. To a taƙaice dai kenan zuwa shekara ta 637 gaba ɗayan ƙasar Sham ta shiga hannun musulmi. To daga nan musulmi suka ci gaba da karɓar ƙasashen Rome na Afirka ta Arewa. Suka fara da Masar, sannan suka shiga Algeria da Libya da Morocco. Daga nan kuma suka shiga Tunisia da Mauritania. To kaga duk wannan yaƙi duk lokacin Sayyidina Umar aka yi shi har zuwa ta shekara ta 644. Sannan lokacin Sayyidina Uthman aka ci gaba dai da yaƙi a Afirka ta Arewa. Sannan kuma sauran ɓangarorin ƙasar Romawa, abin da ya shafi Sicily da Crete da Cyprus da kuma watan Kustantiniya ita kanta, an ci gaba da gwabza yaƙi. Musulmi sun ta ƙoƙarin karɓar birnin Constantiniya a lokacin musamman Sayyidina Usman, lokacin da Sayyidina Muawiya yana gwamnan Sham. To shine wanda ya fara samar da sojojin jirgin ruwa na musulmi don kawai a yaƙi Romawa, saboda a karɓi birnin Constantiniya. To amma dai an ta gwadawa wajen ya kai wajen so huɗu ana ƙoƙarin karɓar birnin Constantiniya, bai karɓo ba. A cikin irin waɗannan yaƙoƙa ne amma lokacin Abu Ayyub al-Ansari Allah ya mashi shahada a ainihin wajen katangar birnin Constantiniya. Har yanzu ma idan ka je ziyara Turkiya, in ka je Istanbul, daga cikin wuraren ziyara shine wato kabarin Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To kaga can Allah ya mishi rasuwa wurin ƙoƙarin karɓar birnin Constantiniya. To shi lokacin Sayyidina Muawiya an wato shi shine babban jigon ƙoƙarin ƙwato Constantiniya. Ya yi iyakar ƙoƙarin shi ƙwarai da gaske ya ga cewa ya ƙwato Constantiniya, amma dai bai samu nasara ba. A lokacin bayan wucewar shi, daular Umayyawa ita ce wato ta ci gaba da wannan gwagwarmaya. Ga lokacin na Uqbatu bin Nafi ya kai birnin, ya kai ƙasar Mauritania. Wato shi kaga Uqbatu bin Nafi lokacin da ya shigo cikin Afirka ta Arewa, yana yaƙi ne da mutane kala biyu: yana yaƙi da Romawa, yana yaƙi da Barbarawa. Su ne Barbars, wato su ne asalin ƙabilun Afirka ta Arewa. To su yaƙe shi, kuma Romawa su yaƙe shi, amma dai haka dai ya ci gaba har zuwa wajajen watan shekara ta 698 gabaki ɗaya Afirka ta Arewa ta shigo musulunci, aka ƙwace ta hannun Romawa. Sannan kuma a shekara ta 717 zuwa ta 718 aka shiga cikin, wato aka sake ƙoƙarin zagaye birnin Constantiniya. To a taƙaice dai abin da nake so in ce shine, malaman tarihi sun ce ba a iya cin birnin Constantiniya ba, a ƙwace ƙasar Rome baki ɗaya daga hannun Romawa, sai da aka shekara 824 musulmi suna gwabza wannan yaƙi. An samu wannan nasara ne a lokacin wato Turkawa na Usmaniya, na daular Usmaniya. Su kansu Turkawan daular Usmaniya sun kai hari wajen so uku ga birnin Constantiniya. So biyar nake so in ce, so biyar suna kai mu birnin Constantiniya hari kafin su samu nasara a lokacin Sarki Muhammadu Fatih su ƙwace ƙasar. So biyar suna kai ma birnin Constantiniya hari. Daga ƙarshe dai a shekara ta 1453 miladiya Allah ya ba su nasara, Aka ƙwace birnin Constantinople daga hannun Romawa, kuma musulmi suka kawo ƙarshen daular Romawa bayan shekara 428 suna gwabzawa. To kaga sai suka canza mata suna ta zama birnin Istanbul. Ita kuma ƙasar cibiyar ƙasar ta Romawa ita ce Anatolia da sauran ƙasashen da suke zagaye da ita, suka zama ƙasar Turkiya ta wannan zamani da muke cikin shi. To kaga yanzu idan haka al'amari yake, in ya zama cewa ita Farisa an ɗauki shekara 22 kafin musulmi su ƙwace ta, tun daga lokacin Khulafa Rashidun, ita kuma Rum ba a iya ƙwace ta ba sai bayan shekara 824, kuma sai lokacin Turkawan Usmaniya. Sannan kaga aka yi Khulafa Rashidun suka wuce, daular Umawi ta zo ta wuce, daular Abbasiya ta wuce, sauran wato irin su Ayyubiyya, irin su abin nan daular abin nan Saljukawa da sauransu, da dukansu suka zo suka wuce, Mamlukawa suka zo suka wuce, duk ba su iya kwato wannan birni ba sai da Roma, sai da Turkawan Usmaniya suka zo, su ne Allah ya ba nasara. To yaya wannan magana take kenan wadda Ibnu Kathir ya ruwaito ta, wadda shi Al'ala bin Zubair al-Kallabi yake ba da labari cewa baban shi ya ce tun daga fara cin nasarar Farisawa akan Rom har zuwa cin nasarar musulmi akan Farisa da Rum gabaki ɗaya shekara 15 ne aka yi. To yadda za mu fahimci wannan magana tashi shine, za mu fahimci yana magana ne akan iyakar waƙoƙin da suka faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na raye. Wato shi yanzu kenan magana tai bata shafi lokacin Sayyidina Abubakar ba, da Sayyidina Umar, da Sayyidina Uthman, da Sayyidina Ali, da lokacin daular Umawiyya da daular Abbasiyya. Duk wannan yaƙoƙin da aka yi, to ba akan su yake magana. Don idan akan su yake magana, to an samu matsala. Amma shi yana magana ne akan abubuwan da suka faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai. To kaga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai, Farisawa sun ci Rum, Rum sun ci Farisawa, wannan mun karance shi. To amma wace nasara musulmi suka samu akan Farisawa da Romawa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda shi wannan sahabi yake magana kanta? To in muka ɗauki ɓangaren Farisa, nasarar da musulmi suka samu akan Farisawa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ita ce a Yaman. Kaga lokacin Yaman, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye, Farisawa su suke mulkin Yaman. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam na raye, Yaman ta dawo hannun musulmi. Sai dai ba yaƙin ta aka yi ba, wato ba da yaƙi ne Yaman ta dawo hannun musulunci ba. A sarki na ƙarshe na Farisawa, wato gwamna na ƙarshe na Farisawa, shine ya musulunta, sai ya mai da ƙasar Yaman hannun musulmi. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa aika musu da malamai suna karantar da su addini. To amma dai kaga duk da haka nan Yaman ƙasa ce da Farisawa suke mulkinta, kuma ta dawo hannun musulmi. To malaman tarihi sun ce, wasu malamai sun ce Yaman ta dawo hannun musulmi shekara ta 628 miladiya. To kaga in haka ne kenan, cikin shekarun da ba su kai 15 ba ne Yaman ta dawo hannun musulunci, daga lokacin da Farisa ta fara cin nasara akan Rom zuwa lokacin da Yaman ta dawo hannun musulmi, to ba a shekara 15 ba ma. To ita kuma su kuma Romawa, yaƙinsu na farko kamar yadda na ambata da musulmi shine a Mu'ta, shekara ta 630 da hijira. Wasu kuma suka ce shekara ta 629, wato dai ma'ana hijira na da shekara 8, ita kuma miladiya shekara ta 629 ko da 30, shine yaƙin Mu'ta na farko. To tattare da dai an yaƙin Mu'ta, ba za mu ce an yi nasara akan Romawa ba, don a yaƙin Mu'ta an tashi ne tangam, Amma Romawa ɓanna, amma musulmi ɓanna. Don haka sai Khalid bin Walid ya yi amfani da hikima wadda ta fitar da ƙwarewar shi a cikin iya wato jagorancin yaƙi. Ya yi amfani da hikima ya dawo da musulmi don kada a ida rusa musulmi baki ɗaya, tunda an kashe kwamandoji uku. An ce yaƙin Mu'ta na farko shine kawai yaƙin da an ka taɓa kashe kwamanda uku na musulmi. Kuma ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa haka za ta faru, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai yake faɗin cewa an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa naɗa kwamanda uku ba ga kowane yaƙi sai wannan yaƙi, saboda Allah ya sanar da shi abin da zai faru. Yace Zaidu bin Haritha shine kwamandan yaƙi na farko. Yace in kuma an ka kashe ka, to Abdullahi, to Ja'far bin Abi Talib ya zama shugaba. In aka kashe shi, Abdullahi bin Rawaha ya zama shugaba. To kuma duk sai da aka kashe su gaba da aka je aka kashe Zaid bin Haritha, Abdullahi Ja'far bin Abu Talib ya ci gaba. Da aka kashe shi, Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Da aka kashe shi, sai zama su musulmi ba su da komanda. To don haka sai nan take suka naɗa Khalid bin Walid ya zama komandan su. To shikenan, shi Khalid bin Walid sai amfani da hikima, wato aka shirya ma Romawa wata barazana, wato sai suka yi tsammanin cewa musulmi sun samu ɗauki, ga ɗauki nan tafi. Alhali ko raba runduna ce ya raba biyu, ce ku ku koma daga can, sai ku sheko kamar kun zo, kamar sabbin sojoji ne suka zo. To da Roma suka yi kamar an musulmi sun samu ɗauki, sai suka jaye. Shi kuma sai maza maza ya jawo musulmi an ka dawo gida. To shine ba a taɓa ganin haka nan ba. Don haka ko da sun ka dawo Madina, sai kowa ƙi musu magana. An ka ce sun yi gudu daga wurin yaƙi. Ai ba musulmi bai gudu wurin yaƙi, don me za su yi gudu wurin yaƙi? To sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ce a'a, abin da Khalid ya yi daidai ne. To sannan an ka saka musu fuska. To kaga wannan yaƙi wato an rabu ne baran baran. Don haka wato ba za a ce kenan dai musulmi sun yi nasara akan Romawa ba. Amma yaƙin Tabuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorata da kanshi, to kaga shi wannan an yi nasara akan Romawa. Don saboda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai Tabuka, na farko dai shine Romawa ma sun tsere. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba sai da yayi fiye da sati 3 wurin, kuma sai ya raba runduna gida huɗu. Kowace runduna ta je ta cimma Romawa har garin da suke, an ka yaƙe su, kuma duk an ka ci nasara a kansu. Don haka an ci nasara akan Romawa garuruwa guda huɗu a cikin yaƙin Tabuka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida da nasara a yaƙin Tabuka. To kaga wannan ita ce kenan nasarar farko wadda musulmi suka samu a tarihi akan Romawa. Mun san cewa yaƙin Mota, abin da yasa aka yaƙin Mota, saboda wani jekadan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Romawa suka kashe. Sai Annabi ya ce tunda sun kashe ɗan aiki, a je a kai masa yaƙi. Shi kuma yaƙin Tabuka labari ne aka samu cewa Romawa suna haɗa runduna za su kawo Madina yaƙi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kafin su zo mu cin masu, mu isko su can. To kaga wannan yaƙin Tabuka, idan muka aje, ya faru a shekara ta 630 miladiya, shine shekara ta 8 da hijira. To kenan wannan shekara 15 ne cif cif daga lokacin da aka wato Farisawa suka ci nasarar ƙwace birnin Kudus daga hannun Romawa, wato shekara ta 615 miladiya Farisawa suka ƙwace birnin Kudus daga hannun Romawa. To kaga zuwa shekara ta 630 miladiya shekara 15 ne cif cif. To kaga kenan shi wannan sahabi, wato in muka diba abin da yake bayani shine abubuwan da suka faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai. Kaga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai, an karɓi Yaman daga hannun Farisawa, Yaman ta shigo musulunci. An ainihin karɓi ɓangaren ƙasar Jordan Daga hannun Romawa ya shigo musulunci, inda aka yi yaƙin Tabuka da yaƙin Mota. Kaga ɓangaren yanzu duk yana cikin Saudi Arabia, amma duk wancan lokacin a cikin Yaman ne, ɓangaren Yaman ne, ɓangaren ƙasar da wato ainihin Annabi Shu'aibu alaihi salam ya yi rayuwar shi kenan. Da kuma wasu suna cewa da Annabi Hud, Annabi Salih. To kaga duk waɗannan wuraren ne suka yi zama, amma yanzu duk ƙasar ta dawo cikin Saudi Arabia. Ƙasar Samudawa baki ɗaya tana cikin ƙasar Saudi Arabia. Haka ƙasar abin nan Tabuk, birnin Tabuk har yanzu yana nan kuma yana cikin ƙasar Saudi Arabia. To wannan kenan. Ala ayi halin, wato na yi ƙoƙari ne ita wannan magana da wannan malamin ya yi, irin waɗannan maganganun mafi wannan sahabi riwayar da ya yi, abin da yasa idan muka kawo ga irin wannan riwaya nakan ɗan tsaya in yi bayanin ta, saboda yana daga cikin wuraren da wanda bai bi tarihi da kyau ba to yana iya suka, ƙoƙarin suka mai son suka musulunci sai soke shi da shi. Tunda yanzu in wani ya zo ya ce a to abin da ma ba a fara, musulmi ba su fara yaƙar Farisa da Rum ba sai lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to ya za a yi a ce daga fara cin nasarar Farisawa zuwa shigowar wato nasarar musulmi a kansu a ce shekara 15 kacal? Sai a ce to sahabi ya faɗi abin da ba daidai ba kenan. Kaga masu son suka sahabbai sai su soke su. To magana gaskiya shine wannan magana wannan sahabi daidai take, amma sai in ka tsaya ka dibi abin da bature ka ce ma context, amma da context shi yayi magana, wato shine maudu'in da shi sahabin yake magana. Shi sahabin yana magana akan yaƙoƙan da aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai. Kaga shi bai yi magana akan lokacin Khulafa Rashidun ba da kuma futuh waɗanda aka samu lokacin Khulafa Rashidun. Wallahu a'lam. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Na to Aljazairi a wajen fassara shi na ɓangaren aya da ya ce yansuru man yasha, Allah yana ba da nasarar shi ga wanda ya ga dama. Yace yansuru ta'ala man yasha'u nasarahu min ibadi, Allah yana taimakon wanda ya so ya taimaka daga cikin bayan shi. Wa qad sha'a nasral mu'minina wa Rum, kuma Allah ya so ya taimaki mu'minai kuma ya taimaki Romawa. Fa nasarahum fi waqtin wahid, sai ya taimake su a lokaci guda. Munjizan da zalika wa'adahu, yana mai cika alƙawarin shi da yin haka. Alladhi wa'ada bihi mundu bid'i sinin, wanda yayi alƙawari tun bayan cikar bid'u sinin ɗin nan. Wannan magana kaga tana da muhimmanci. Aljazairi ya rarrabe, ya nuna cewa yanzu maganar da zai yi nan gaba to bayan bid'u sinin, wato kenan yana cewa taimakon da Allah ya yi ma musulmi kuma ya yi ma Romawa kashi biyu ce. Akwai taimakon bid'u sinin, shine wanda ya faru lokacin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda ya zo bayan bid'u sinin, shine ya ce mundu bid'i sinin, wanda ya zo bayan bid'u sinin kuma Allah ya ƙara taimakon su kenan bayan bid'u sinin. To shine ya ce wa yawma galabatir Rum Faris yafrahu almu'minuna bintisarir Rum ala Faris. Ranan da Allah ya taimaki Romawa akan Faris, to mu'minai za su yi farin ciki da ainihin nasarar Romawa akan Faris. Da annan Rum ahlul kitabin, saboda Romawa ahlul kitabi ne, wa Farisa mushrikun, su ko Farisawa mushrikai ne, abudunan nara, suna bautar wuta. Kama ya farahu mu'minuna aidan, kamar yadda mu'minai kuma za su yi nasara, za su yi farin ciki bintisarihim alal mushrikina, da ainihin nasarar da Allah ya ba su akan mushrikai fi Badar, a Badar. Id kana alwaqtu alladhi intasarat fihi Rum, saboda wannan lokaci wanda Romawa suka yi nasara wato akan Farisa, huwa waqatun intasara fihi almu'minun ala mushrikina fi Badar, shine kuma lokacin da mu'minai suka yi nasara akan mushrikai a Badar. To kaga duk wannan ya faru bayan wucewa bil usinin kenan. To shine wa hadha min al-ghaibi, Alladhi akhbara bihi alquran. Wannan yana daga cikin gaibi wanda Qur'ani ya faɗa. Wato a nan kaga ba gaibi guda Allah ya faɗi ba kenan. Allah ya faɗi gaibin cewa Romawa za su yi nasara akan Farisawa a bisa usini. Kaga gaibi na ɗaya kenan. Wannan shine ya faru a lokacin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaibi na biyu shine, wato Allah ya faɗi cewa Rumawa za su yi nasara akan Farisawa lokacin da muminai za su yi nasara akan mushrikai a Badar. Don haka sai Allah ya sake maimaita saukar da aya ɗin. To shine wato kaga shi ma wani gaibi ne da Allah ya faɗi kafin ya faru, shine qabla wuqu'ihi, kafin faruwar shi. Fakana kama akhbara, kuma sai ya faru kamar yadda Allah ya faɗe shi. Fa akkada bidhalika anna al-islama, to wannan ya ƙarfafa cewa haƙiƙa addinin musulunci, wa kitabahu, da littafin shi shine Qur'ani, wa rasulahu, da manzon shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haqqun, dukkan su gaskiya ne. Wato a cikin Qur'ani, daga cikin abubuwan da ke tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar Qur'ani shi kanshi, wato da kuma gaskiyar addinin musulunci, shine ayoyin da ke sanar da gaibi, ayoyin da ke faɗin kaza zai faru nan gaba, kuma abin ya zo ya faru yadda Allah ya faɗe shi. Wakila, wasu malamai suka ce kanan nasaru sulhu Hudaybiya, wato nasarar da ake magana ita ce wadda ta faru a sulhun Hudaybiya. Da anna sulhul Hudaybiya kana fi waqi al-amri nasran lil mu'minin, saboda shi ma sulhun Hudaybiya wato a aikace nasara ce ga mu'minai. Wannan shi ma ya kawo waɗannan bayanai ne, amma dai tun da duk mun yi bayanin su jiya, ba za mu yi dogon bayani akan su ba, sai dai mu kammala tafsirin wannan aya da Allah madaukakin sarki ce wa huwa al-azizu rahim. Hakika Allah shine mabuwayi kuma shine mai rahama. A Tabari ya ce wallahu shadidun fintiqamihi, hakika Allah mai tsanani ne a cikin ɗaukar fansar shi, min a'da'ihi, ga ainihin makiyan shi, ga ainihin makiyan shi. Shine ma'ana al-azizu, mabuwayi, wato Allah mai ɗaukar fansa ne akan masu adawa da shi. La yamna'uhu min zalika mani'u, ba abin da ka hana Allah ɗaukar fansa akan waɗanda ke adawa da shi. Wala yahulu bainahu wa bainahu, ba abin da ka shiga tsakanin Allah da ɗaukar fansar shi ga waɗanda suka yi adawa da shi. Don haka shi al-azizu ne, mabuwayi, ar-rahimu, kuma mai rahama ne, biman taba, ga wanda ya tuba, min khalqihi, daga cikin bayan shi. Na'am, wato Allah ba ya azabtar da wanda ya tuba. Duk wanda ya tuba daga cikin bayan shi, to ko Allah zai gafarta mashi. Ba za ka tuba ba Allah ya kiyafe maka. Bai cikin sifofin Allah ka tuba ya kiyafe ma. Duk wanda ya tuba Allah yana yafe mashi, in dai tunan duniya ka tuba. Sai dai in ka mutu baka tuba ba, to kaga wannan an samu matsala. Aljazairi ya dan ƙara bayani ana ya ce wa huwa al-aziz, abin da ake nufi da Allah mabuwayi ne shine al-galibu ala amrihi, wato marin jayi ne akan al'amarin shi, al-qadiru ala injazi wa'adihi, mai iko ne akan wato zartar da alƙawarin shi, arrahimu bi awliyaihi, amma kuma a lokaci guda mai rahama ne ga masoyan shi, wa salihi ibadihi, da managartan bayan shi. Allah ka sa mu cikin su. Na'am. Allah madaukakin sarki ci gaba a aya ta 6, wa'adallahi. Allah ya ce wannan alƙawari da Allah ya yi, wannan galaba ta Romawa akan Farisawa da kuma galaban muminai akan mushrikai, wa'adallahi, alƙawarin Allah ne. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarin shi, walakin aktharan nas la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. To a wajen kalmar wa'adallahi, a Tabari ya ce wa'adallahi jalla thana'uhu wa'adan, wato wa'adallahu jalla thana'uhu wa'adan, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alƙawari alƙawari. Yawa, wato a nan shi a Tabari duk da bai ambata ba, amma yana ƙoƙarin fassara nahawun da ake cikin wannan ɓangare na aya. Amma tun da akwai waɗanda sun ka ambaci nahawun, za mu bari sai mun kai can sai mu fitar da shi. Amma a nan dai shi ya fassara mana da an ka ce wa'adan lahi, to abin da ake nufi shine Allah ya yi alƙawari wanda yake alƙawari ne, annan Ruma, cewa Rum sata galiba Faris, za ta rinjaye Faris, min ba da garfa da Faris lahum, bayan Farisa sun yi nasara a kansu. To ashe ma ya kawo na hawan kenan, ya ce wani siba wa'adan lahi, An yi nasaba ga wa'adan lahi. Ka san ga ka'ida, idan wannan jimla idan istithna'iyya ce, wadda ake ce ma jimla istithna'iyya, shine jimla wadda take ta fara magana. To ga ka'ida sai dai zama wato in dai wato jimla fi'iliya ce sai zama wa'adallahu in jimla, in kuma wato ainihin ismiya ce to kaga wa'adullahi ya kamata kenan. To amma sai ta fara da wa'adallahi. To me yasa dalun din na an kai mata wasali sama? Don me ta zama wa'adallahi maimakon wa'adullahi misali? To shine malam ya ce an yi wannan nasaba ne alal masdari, wato akan masdari, min qawlihi wa hum min ba'di galibihim sai galibuna, wato akan masdarin wa hum min ba'di galibihim sai galibuna. Wannan wa hum min ba'di galibihim sai galibun shine alƙawarin Allah din. Allah ya ce za su yi nasara bayan an yi nasara akan su. To shine alƙawarin da Allah ya yi. To sai Allah ya ce wannan alƙawari alƙawari ne na Allah, shine wa'adan lahi. Wato kun san masdari shine kalmar da take tushen fi'ili, tushen fi'ili, wato kalmar da an ka cago fi'ili daga gare ta, to ita ce masdari. Kamar misali zahaba ya zahab, to ina an ka keto su an ka ɗebo su shine zahabun misali. To kaga wannan shine masdari. To shine malam ya ce li'anna zalika wa'adun min Allah, saboda wannan wahum min ba'da galibin sai galibuna, wato a alƙawari ne daga Allah lahum zuwa gare su, annahum sai galibuna, cewa su za su yi rinjaye. Faka annahu qala, kamar Allah na cewa ne wa'adallahu zalika lil mu'minina wa'adan, wato Allah ya yi ma mu'minai wannan alƙawari, alƙawari wato wa'adan kaga takidi ne ko an yi takidi ne, wato wa'adallahu zalika lil mu'minina wa'adan. To wannan takidin to shine sai an ka ɗauki wannan takidi sai an ka fara magana da shi. Yanzu maimakon wa'adan sai zama wa'adan lahi. Yawa, kaga wa'adan ta takidi masdari ce, shine abin da malam ke cewa in ka ce wa'adan lahu zalikal mu'minina wa'adan, to wa'adan din ta ƙarshe masdarin wa'ada ta farko ce. Yawa, to saboda haka wannan wa'adan lahi wato matsayin masdarin nan na wa'adan take, shi yasa sai ta tafi can farkon jimla da wasalinta sama, ba canza shi ba, sai an ka ta haka. Na'am. Ibn Kathir ya ce hadha alladhi akhbarnaka bihi, wannan labari da muka baka ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min anna sanan suraru, cewa mu za mu ba da ba Rum nasara alal faris, bisa ga Farisawa, wa'adun min Allah, alƙawari ne daga Allah, haƙƙun kuma gaskiya ne, wa khabaru sidiqin, kuma labari ne na gaskiya. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawarin shi. At-Tabari ya ce inna Allah yafi bi wa'adihi lil mu'minina, Allah mai cika alƙawarin shi ne ga mu'minai. Annan Ruma, cewa Romawa sai ga lebo na Farisa za su yi nasara akan Farisawa. La yukhlifuhum wa'adahu, kuma Allah ba zai canza ma mu'minai alƙawarin shi ba, sai ya cika shi tunda ya faɗi zai haka. Zalika, wannan ko zai kasance ne li'annahu, saboda cewa laysa fi mau'idihi khulufun, babu sabawa a cikin alƙawarin Allah. Duk sadda Allah ya alƙawari sai alƙawarin nan ya cika. Allah bai taɓa saba alƙawari. Ibnu Kathir ya ce la budda min kaunihi wa wuqu'ihi, ba makawa dole sai ya faru wannan alƙawari sai ya cika. La'anna Allah, saboda Allah kad akhbara kad jarat sunnatuhu, saboda sunna Allah ta riga ta gudana, an yansura a ƙarabar ɗa'ifatai, cewa zai ba da nasara ga ainihin ɗaya daga cikin jama'un nan guda biyu masu faɗa, wadda ta fi kusa ilal haƙƙi, zuwa ga gaskiya. Wa yaj'ala laha al'aqiba, ya sanya mata ita ce za ta wato ƙarshen nasara za ta zama nata. Allah ya yi wannan alƙawari kuma Allah zai cika shi. Walakin aktharan nas la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su san da cewa in Allah ya yi alƙawari, alƙawarin nan dole sai ya cika ba.
Mutane da yawa sun kai ba su gane haka. A Tabari ya ce lakin na akthara Quraish, sai dai mafi yawan Qurayshawa. Wato kaga shi a Tabari anan sai aktharan nasu da an ce mafi yawan mutane, shi sai ce Qurayshawa ake nufi. Wato mafi yawan Qurayshawa alladhina yukadzibuna, masu ƙaryata cewa da anna Allah munjizu wa'adihi almu'minin, cewa Allah mai cika alƙawarin shi ne ga mu'minai, min anna Ruma ta galibu Farisa, cewa Roma za su yi nasara akan Farisawa, la ya'lamuna anna dhalika kadhalik, ba su iya gane cewa lalle wannan alƙawari tabbas haka yake kuma zai ci gaba, wa annahu la yajuzu an yakuna fi wa'adillahi khilaf, kuma ba su iya gane cewa bai yiwuwa a samu saɓani a cikin alƙawarin Allah ba. Imanin su bai kai can ba. Amma muminai suna da wannan cikakken imani cewa in dai Allah ya alƙawari, to ko Allah zai cika alƙawarin shi. Ibn Kathir ya ce la ya'lamuna bi hukumin lahi fi kaunihi wa af'alihi, ba su fahimci wato hukuncin Allah ba yadda yake a cikin halittun shi da ayyukan shi. Wato ba su gane yadda hukuncin Allah ke gudana ba ala wufqil adali, cewa Allah yana gudanar da ayyukan shi ne daidai da adalci. Wato hukuncin Allah da ayyukan Allah da ainihin halittun Allah duka suna gudana ne bisa ga tsarin adalcin da Allah ya tsara. Don haka wato waɗanda suka fi gaskiya su Allah yake ba rinjaye ko da an daɗe kuwa. To wannan kenan insha Allah. Na'am.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am. To Allah madaukakin sarki ce su Qurayshawa da kuma masu kama da su, wato waɗanda suke koyi da rayuwa irin tasu, me yasa ba su da imanin cewa in Allah ya alƙawari zai cika? Me yasa su ba su yi imani da alƙawarin Allah ba? Menene tsarin tunanin Qurayshawa? Tsarin tunanin Qurayshawa shine Allah ma ba zai iya faɗin gaibi ba. Ba sai da Allah na iya faɗin gaibi ba, tunda Allah ya alƙawari ne na gaibi. To kuma su suna ganin cewa tunda su dai a fahimta su abin nan bai yiwuwa, su ga ganin su bai yiwuwa Romawa su iya samun ƙarfin sake dawowa su yi rinjaye akan Farisawa. To kaga tsarin tunanin su kenan. Don haka sai suna kokanto cewa ya za a yi wannan alƙawarin da an ka ce Allah ne ya yi shi bai hoyewa ya cika, ba zai cika ba, saboda ma'aunansu na duniya ne, ko ba haka ba? Saboda su abinda suka gani cewa an riga an rosa Rom gabaki ɗayanta, ta yi ƙasa gabaki ɗaya, kuma yana da wahala irin yanzu da Farisa take da ƙarfi, kamar yanzu a ce Najeriya ta ci nasara akan Amerika ko Rasha, ko kuma kamar a ce yanzu gwagwarmayar mu gata mu ta JTI, ta Jama'atu Tajdidul Islami, mu mai da Najeriya ƙasar musulunci, kuma mu je mu ci Amerika, mu ci Rasha, mu mai da duniya ƙasar musulunci. Sai wani ya ce kai, ina ya kai waɗanda ko masallacin Salahuddin ba su iya kamawa ba. To me yasa suke ganin bai yau? Eh, an ka ce Allah ya alƙawarin wannan nasara tana samuwa, sai su ce kai, abin nan dai da wahala da nauyi. Shine tunanin kafirai. Kafirai ba su da imanin yadda da alƙawarin Allah. Wato in kun lura yanzu a ayoyi suna gangara ko an fara mana da labari na abin da ya faru waƙi'iyya da kuma alƙawarin da Allah ya yi na abin da zai faru nan gaba. To yanzu ayoyin za sun koma za su tattauna yanzu akan imani. Menene tsarin rayuwa, tsarin tunanin kafiri? Menene tsarin rayuwar musulmi? Tsarin tunanin musulmi akwai bambanci, kowa da yadda yake ganin abubuwa. Shi yasa a tsarin tunanin kafiri bai iya fahimtar musulmi sai in ya sauko daga tsarin tunanin shi ya dawo bisa ga na musulmi. Shi kuma musulmi wato yana fahimtar tunanin kafiri amma bai aiki da shi. To menene bambanci tsakanin tunanin kafiri da tunanin musulmi? Shine Allah ya gaya mana a wannan aya.
Yace su kafirai ya'lamuna zahiral hayatid duniya. Duk ilimin kafiri baki ɗayan shi, tun daga farkon shi har ƙarshen shi, iyaka abin da ya sani shine abin da ya bayyana na rayuwar duniya. Materialism, abin da Bature ke ce ma materialism, Balarabe yana ce mashi madiya. Madiya wato shine ba a yarda ka yi tunani akan duk abin da ba gashi bayyana kana gani ba a duniya. Ba ka ganin Allah, don haka ba shi. Ba ka ganin ranar lahira, don haka ba ta. Ba ka ganin wuta da aljanna, don haka babu su. Abin da kawai kaka gani shine kana iya ganin cewa Amerika da Rasha yau ba wanda ya fi su ƙarfi duniya, don haka ba a iya faɗa da su. A wancan lokaci kuma Ƙuraishawa suna ganin cewa Romawa da Farisawa su sun kai kowa ƙarfi duniya. To kuma yanzu Farisawa sun fi Romawa ƙarfi, don haka ba a iya faɗa da Farisa. Kaga zahirar hayatul duniya ke. Wannan ita ce zahirin rayuwar duniya, wato ma'aunai na rayuwar duniya. Kaga kamar yanzu, kaga ni yanzu kaga dan shawalwali nake, in an ka samu wani ƙato to sai a ce ai yana buge ni ko? Ba a iya gane yadda nika buge shi. Sai kaga saboda ilimin rayuwar duniya shine shi a ƙato yana buge ni ko? To amma kila a ilimin addinin musulunci ba, ilimin imani, to kila imani na yana doke shi, ko ba haka ba? Yawa. To shine bambancin tunani. Yanzu kaga ayoyi sun gangaro kenan ko? Yanzu mun koma tattaunawa gadan-gadan akan addini da aƙida. Yawa. To shine wato ya zama cewa Allah ya ce abin da ya sa Ƙuraishawa da duk kuma kafiran da sun ka biyo bayan Ƙuraishawa ba su iya fahimta alƙawarin Allah, ba su gane cewa in Allah ya ce duniyar nan za ta zo ƙarshe, to dole sai ta zo ƙarshe, tunda dai Allah ya alƙawari. Ba su gane cewa in Allah ya ce in an ka mutu za a sake tayar da mutane, ba su gane haka nan, alhali ko alƙawarin Allah ne kuma dole sai ya faru. To abin da ya sa sun ka kasa gane in Allah ya ce Rum za ta yi galaba akan Farisa sai ya yiwu, to shi yasa yanzu ba su gane in Allah ya ce duniya za ta ƙare tana ƙare, kuma shi yasa ba su gane in Allah ya ce in an ka mutu za a tashi ana tashi. Duk ɗin duk magana Allah ce ko? In ya ce Rum za ta ci Farisa, to dole sai Rum ta ci Farisa. In ya ce duniya za ta ƙare, to dole sai ta ƙare. In ya ce in an mutu za a tashi, dole sai an tashi. Duk magana guda ce. Yanzu kun gane Allah madaukakin sarki da yake mana maganar Rum da Farisa, to maganar Rum da Farisa ba ta tsaya ne kawai ga Rum da Farisa ba, har ta shafi duniya za ta zo ƙarshe, za a sake tashin kiyama, duk ta shafe su. Saboda duk magana guda ake yi, ita ce mene? Allah mahalicci, saƙon Allah na musulunci, annabin da ya aiko, ƙur'anin da annabin ya zo da shi, bayanan da Allah ya yi cikin wannan ƙur'ani, dukkan su gaskiya ne baki ɗaya. In kana son ka gane gaskiya ne, Allah shi ne mahalicci, akwai mahalicci, duniya ba ita sai kanta ba, Allah shi ya halicci kowa. In kana son ka gane Allah da ya halicci mutanen nan ya ce duniyar nan za ta ƙare, kuma gaskiya ne. In kana so ka gane cewa Allah nan da ya ce duniyar nan za ta ƙare ya ce za a sake tayar da mu bayan mutuwa, duk in kana son hujja akan wannan magana, to ga hujja bayyanan na gwari-gwari, Rum za ta ci Faris, ita ce hujja. Rum za ta ci Farisa. Jama'a, Rum ta ci Farisa? To duk maganar da Allah ya gaskiya ce. Shine yawa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce abin da yasa su ba su gane wannan, yi alamuna zahiral hayatid duniya, saboda yau ya alamuna zahiran min al hayatid duniya, ya alamuna zahiran min al hayatid duniya. Su abin da yake bayyana na rayuwar duniya shi ɗaya sun ka sani, kimiyya, kimiyya kenan, science.
Science, abinda ba ka ji, ba ka gani, ba ka taɓawa, ba ka lasawa, to babu shi. Kuma ƙarya ce, baƙar ƙarya ma. To abin da kenan fa shine jama'a, shi ma malamin kimiyya ya san akwai abin da bai ji, bai gani, bai taɓawa, bai lasawa, kuma akwai shi, ya sani. Mafi sauƙin misali shine lantarki ko iska. Iska, ba ka ganin iska, ba ka jin shi, ba ka taɓa shi, sai dai ya taɓa ka shi, ko ba haka ba? To abin da ya sa na buga misali da lantarki, saboda shi iska wasu suna ita ai yana taɓa ka kana ji. To lantarki, duk malaman kimiyya sun yarda cewa ba mai ganin lantarki, ba mai ganin lantarki. Amma ya an kai an ka san akwai lantarki? Abin da ya sa mun ka san akwai lantarki shine saboda in ka sa shi inda zai baka haske, haske zai bayyana. Kamar in ka gwalab gwalab, in ka jona shi da gwalab gwalab, za a ga haske. Shi hasken ba shine lantarki ba. Lantarkin ya bada haske, amma ba hasken ne lantarkin ba. In ka jona lantarki inda zai baka zahi, za ka ji zahi. In ka kamar yanzu yana ba hita, in ya saki zafi ga hita, sai ruwa su tafasa, ko ba haka ba ko? In ka jona lantarki inda zai baka sanyi, sai ya baka sanyi kamar AC, ko ba haka ba? In ka jona lantarki inda zai baka magana, sai ya baka magana kamar rediyo. In ka jona lantarki inda zai baka hoto, sai ya baka hoto kamar TV. Ma'ana baka ganin lantarki, amma kana ganin ayyukan lantarki, ko ba haka ba? Waɗannan ayyuka na lantarki suna tabbatar maka akwai lantarki, amma baka gan shi ba. To don me ka yadda akwai lantarki? In ka ce abin da yasa na yadda akwai lantarki don ga ayyukan shi ana gani, to sai a ce maka to shi yasa mun ka ce akwai Allah, don ga ayyukan shi ana gani, ko ba haka ba? Saboda wato kamar yadda malamai suka ce, wato ainihin dalilin hujja cewa akwai Allah shine wujudu hadhihi al-makhluqat, samu duk waɗannan halittu gaba ɗaya. Saboda inda ba wanda zai halicce su, da ba a samar da su, da ba su samu ba. To shi bature sai ya tafi gaba ɗaya ce a'a, ba wanda ya samar da su. An ka ce to ya an kai sun ka samu? Ce kowa shi samar da kanshi. To duk dai da haka nan da an ka ce ka to an ji to a tafi su sun ka samar da kansu, amma yanzu a ce haka abu zai iya samar da kai ne, kuma ma ba ma mai rai ba, abu mara rai, amma ya iya tsara ba kan shi dokoki waɗanda ba shi kauce masu, dokoki sosai waɗanda ba shi kauce masu. Abin ga bai da rai, tun da bai da rai bai da hankali ke ko da abin da bai da rai bai da hankali jama'a. Yawa, kamar yanzu duniya da rana da wata ba su da rai, don haka ba su da hankali. To yanzu bature ya tsaya ce su sun ka samar da kansu, to mun ji su sun ka samar da kansu, to amma kuma su iya tsara kansu cikin wani irin tsari na bin dokoki da ƙa'idodi waɗanda suke wato aiki ne na hankali da tunani da basira, amma duk su su yi shi. Kawai misali a ce duniya tana zagayen rana a cikin falaki cikin kwana 365 da kwata, kuma ko yaushe shekarar nan ba ta taɓa wuce yawan waɗannan kwanaki, kuma duniyar nan ba ta taɓa hita daga cikin wannan falakin, kuma ba ta ƙara gudu, kuma ba ta rage gudu jama'a. Duk dai wato cikin rashin hankalin nata da rashin tunanin nata da cikin ba wanda ita duk ta iya tsara makanta waɗannan abubuwa. Sai bature ya ce eh, haka an kai, ai akwai wani abu da ake kira nature, ɗabi'a. An ka ce to ina nature take, ina ɗabi'a take? Ce shi ma bai san inda take ba, bai san inda take ba, amma dai ita ce wai ɗabi'a, wai kawai a ɗabi'ance haka nan, a ɗabi'ance haka nan ba komi, kawai dai ita duniya cikin rashin ranta da rashin hankalinta da rashin tunaninta, amma dai a ɗabi'ance ta gano makanta ya kamata ta tsaya cikin falakinta, ta kuma zagaya cikin falakinta, ba ta ƙara makanta gudu ba, ba ta rage makanta gudu ba.
Kuma bata ƙara zama kusa da rana ba, kuma bata rage ba kanta, bata ƙara nisa da rana ba. Wai to a ɗabi'ance ne ta gano haka ya kamata. Ai kai dai ka san babu muguwar wauta da muguwar hauka kamar wannan. Amma wai yanzu shi a wayewa, kuma shi wai shi ne zamani. Wai shi yasa har wasu matasan mu suke cewa eh, su ma sun yarda da bature da yake ba Allah, wai sun yarda da shi. Kai ka taba ganin ɗibgewa kamar wagga? Science kenan. Science shine ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Tun kafin a fara science, tun kafin bature gano menene science, kafiri daga kafirin farko da ya fara kafirci duniya har zuwa kafirin ƙarshe da za a yi tashin duniya gare shi, wallahi jama'a, tunanin su iri guda ne, bai da bambanci. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Kun gane? Wato su ma'aunansu shine abin da ake cire ma materialism, madiya. Shine kawai duniyar nan yadda muke bisa gare ta, to iyaka abin da muke iya gani muke abin nan, to shi sun ka sama gaba. Amma kaga ko su sai su saba ma kansu, ko su sai su saba ma kansu. Yanzu ko cikin lantarki ko cikin haske, sun ce akwai ultraviolet light ko kuma x-ray ko laser ray. Duk waɗannan wasu nau'o'in haske ne wanda sun ka ce saboda tsananin hasken ya yi yawa, to ido bai ganin shi, ido bai ganin shi. Ba ka iya ganin x-ray, amma da shi likita zai yi amfani ya ɗauki hoton ƙashinka a asibiti. Ba ka iya ganin laser ray, amma da shi ana iya a yi amfani da shi ga cikinka a kashe wasu ƙwayoyin cuta, a yi maka operation wanda ba a fasa ka ko laser ray, ultraviolet. Kamar yanzu mafi yawan waɗannan fararen lantarkin masu farare suna amfani da ultraviolet da sauran candles da sauransu. To abu nawa ne wanda ba a gani kuma yanzu an yarda da shi? Ga bacteria ko bacteria germs, ga sauran parasites da ake da su. Akwai ƙwaya ko ta cuta ko ba ta cuta, don ƙwayoyin yawa gare su, akwai na cuta, akwai wanda ba na cuta ba. Amma akwai ƙwayar da sai ka sami gilas wanda ka girmama abu so miliyan 1 sannan ka iya ganin ta kaɗan ƙara bisa hannun. Ƙwaya ce Allah ya halitta, ƙwaya halitta mai rai, amma ba a fara ganin ta ba, likitoci ba su san da ita ba sai da an ka samu glass, abin nan, microscope, magnifying glass, wanda ka iya girmama abu so miliyan. Kai ina kai an ce ma akwai wata ƙwayar da sai ka sami gilashin da ke iya girmama abu so miliyan 30 sannan ka ganta. Kuma da halitta Allah ne, kuma suna nan. Kafin a samu gilas ɗin ga, in an ce akwai su, ya zaka ce cewa za ka yi ƙarya ne, babu su. Yanzu gashi an gano su. Kuma shi baturen nan da ka cewa Allah ƙarya ne, shi ya gano su. To kaga yanzu iyaka abin da za mu ce shine, ya kai bature, har yanzu baka yi gilashin da ka ganin Allah ba. Da ka gan shi, inda ana yadda ka kera gilashin da in ya girmama abu so miliyan 30 za ka gan shi, to da kana iya yin gilashin da zai ganin Allah, to da ka gan shi. To ba mai iya yin gilashin da za a ga Allah. Ba a ganin Allah sai gobe kiyama. To amma kash, a gobe kiyama shi kafirin ba zai ga Allah ba. A gobe kiyama shi kafirin ba zai ga Allah ba. Abin musulmi shi zai ga Allah. Menene zai sa ka ga Allah kai musulmi? Imani, gilashin imani, gilas ɗin imani. Ka yi imani da Allah nan duniya, to gobe kiyama sai ka gan shi. Lokaci ya jama'a, alhamdulillah, sai mu dakata nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyyi karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.